Muna addu'a daga garin ne muka koma wani gari da ake cewa Egbada. A Egbada to nan ne lokacin da nake taimakawa jama'a da addu'o'i da sauransu, duk wani abu da ya taso, mutane masu ƙaramin ƙarfi wanda ba su san yadda za su je wurin 'yan sanda ba, Allah ya cire mun tsoro, ni zan iya zuwa in yi magana da su. Sai aka ga cewa ya dace a sa ni cikin fadar Egbada. To farkon mukamin da aka fara bani, an bani alƙalin Hausawa a garin Egbada kenan. To daga alƙalin Hausawan Egbada, to a lokacin nan ana nan ana nan, dama shi asalin garin Egbada da Idimu da Shasha da Egbada ɗin da Iyana Ipaja duk suna ƙarƙashin shi sarkin Egbada. To Allah da ikonsa sai aka samu promoting shi ainihin sarkin Yarbawa na ɓangaren Shasha, sai ya buƙaci yana so ya samu sarauta ta Hausawa da duk a tsari na jihar Lagos. To duk inda Kabiyesi yake, to ana so ya sarkin Hausawa. Sai aka fito da wani abokina ana ce da shi Isiya. Allah da ikonsa, shi garin Shasha gari ne mai ɗumbin tarihi. A ƙa'ida, a tsarin tarihinsa, shekara 48 da kafuwar garin Shasha, amma ba a taɓa samun sarkin Hausawa wanda aka naɗa ya tsaya da ƙafarsa ba. Duk wanda za a zo a naɗa, ko dai ya samu matsala ko ta hauka ko kuma ta rashin lafiya ko kuma ya tafi ba zai dawo ba. Shi wanda na gada Isiya marigayi sunansa, lokacin da aka ba sati ɗaya da bashi, Allah ya mashi rasuwa. To sai aka ɗauko ni a matsayina na almajiri, ana ganin malami ne ni, zan taimaka da addu'a da zaman lafiyar gari. Sai aka ce ni in zama sarkin Hausawa. To na ce gaskiya ba zan iya in zama sarki ba saboda harkar makaranta ta kawo ni. Akwai wani bawan Allah da ake yi Jibrin Balarabe Madobi, wanda muna tare da shi a nan. Allah da ikonsa, Jibrin Balarabe Madobi ɗan kasuwa ne kuma ɗan canji ne, wanda a lokacin ya ce to shi daga miliyan 1 zuwa miliyan 100 idan za a kashe, inda akan magana sarauta ce, ya yarda zai kashe, zai sponsor wanda zan zama sarki, saboda ya yarda da abin da mutanen gari suka faɗa cewa ni suke so. Allah da ikonsa an naɗa na sarautar Shasha ranar 17 ga watan 5 shekara ta 2014, ba zan manta ba, 17 May 2014 aka naɗa na zama sarkin Hausawan Shasha a Alimosho Local Government. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa a baya cewar harkar makaranta ta almajirta ita ce ta kai ni, ba zan manta ba. Duk wani abu da zai taso na ɓangaren addu'a, tun ina yi wa gari Shasha, ya zama Alimosho, ya zama jihar Lagos, ya zama ƙasa ga baki ɗaya ma. Don ina ɗaya daga cikin lokacin da Boko Haram ake ta wannan tashin hankalin Boko Haram, ina ɗaya daga cikin malaman da aka tura Saudi Arabia, muka je muka yi addu'a domin zaman lafiyan ƙasa. Kuma ko da wani lokaci idan aka taso na ɓangaren ya zaya na ɓangaren addu'a ta zaman lafiya, akan sa ni a ciki. To ɓangaren addu'a shine abin da na taimaka wa jama'a, domin sirri ne, ba zan iya ce da wane da wane da wane da wane ni ne na taimaka musu ba. Wannan sirri ne, domin mu almajirai ana so mu riƙe sirri, ba sai mun faɗi sunan wane da wane mu muka taimaka masa ko kuma muna ɗaya daga cikin wanda aka yi kaza ba. Hakikanin gaskiya na sani cewar na ba ƙasa sha ban taimako da gudunmuwa ta addu'a ta zaman lafiya. Kuma ko yanzu muna nan muna ci gaba da ainihin zaman addu'a ta zaman lafiya, insha Allah.
Ranka ya daɗe, wani irin gudunmawa kake ba al'umma, musamman ta jagorancin da kake riƙe a da da yanzu?
Alhamdulillah, ni mai matasa ne, domin duk inda matasa suke, har ga Allah bana wasa da su. Nakan jawo su a jikina domin me? Domin su samu abin yi. Ina ba su shawara, ya kamata duk inda kake ka riƙe kanka da kanka, ba sai ka tsaya ƙarƙashin wani ba. A sakamakon haka akwai wani wuri da ake cewa Air Force Base, Mami Market. Yanzu haka na je na nemi da kuɗina, na nemi allocation, kuma kwamanda ya bani, wanda an yi bikin buɗe wannan kasuwa. Yanzu haka akwai shaguna aƙalla wanda za su kai kamar sama da 200, wanda kuma mun yi su ne don matasa, kowa ya samu abin yi, musamman waɗanda suke tafiya ainihin Lagos. Domin a jihar Lagos mun sani cewar ba a son okada, shi yasa muka yi ƙoƙari muka nuna musu yadda za su dinga kasuwa, irin kaman tumatir da tattasai da irin busasshen barkono da sauransu dai haka.